Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan kwana cikin ƙoshin lafiya. A yau zan koyar da mu yadda za ka yi amfani da wani application mai kama da WhatsApp wanda za ka haɗa chatting na ƙarya da shi ka zolayi abokinka ko budurwanka da shi. To ina roƙonka, idan dai wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, sannan ka danna mana like, kuma kai ina roƙonka da ka yi mana share duk wani chatting da kake yi domin ‘yan uwa su amfana. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu je kai tsaye don ganin yadda ake amfani da wannan application ɗin a haɗa chatting na ƙarya a zolayi aboki ko budurwa. Da farko, kamar yadda kuke gani, za mu zo mu nemi wannan application ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan, kuma zan ajiye muku sunan application nan domin ku ɗauko shi a Play Store, ba shi da nauyi. Gashi nan, wannan shine application ɗin da za mu yi bidiyo a kan shi. Misali, za mu danna mu shiga application ɗin kamar haka. Bayan mun danna, za mu ɗan jira yana loading zai buɗe. Wannan application ɗin ya buɗe, zai nuna ma fiska kamar haka. Abun da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan gurin da kake gani, za ka sa sunanka. Kai da farko sunanka za ka sa a nan da za ka yi chatting ɗin. Misali, sai mu taɓa gurin kamar haka. Kamar yadda kuke gani a nan, zai baka dama ka rubuta sunanka da kake chatting da shi, sai ka rubuta. Ni misali bari in sa Suleiman. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta Suleiman. Yanzu zan taɓa nan zan yi saving, sunana ya zauna. Misali, yanzu in ka duba nan, gashi nan Suleiman ya bayyana, suna ya zauna a nan. To abin da za mu yi a nan shine yanzu wanda za mu yi chatting da ita ko shi, za mu zo mu taɓa nan sai mu rubuta sunansa. Kamar yadda kuke gani, yanzu bayan ya buɗe, gashi nan ya ba mu dama mu rubuta sunan abokin namu ko budurwar namu da za mu yi chatting da ita. Misali, sai ka taɓa gurin. Yanzu misali a nan abin da za mu taɓa, abin da za mu rubuta, ni bari rubuta sunan abokina domin na zolaye shi. Sai na rubuta misali ga sunan shi kamar haka, sai na rubuta Ibrahim. Misali, kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan na rubuta Ibrahim, nan sai na zo na a nan sai na zo na sa hotonsa shi Ibrahim ɗin, ko kuma in sa wani hoto daban, amma kai za ka iya sa hoton ko budurwar naka ko wanda kake so kai chatting da shi. Sai mu taɓa. Bayan ka taɓa, zai kawo ka cikin gallery naka inda za ka zaɓi hoton da za ka ɗora. Ni kawai zan ɗora a taƙaice saboda in nuna muku, za mu sa wannan hoton. Kamar yadda kuke gani, gashi nan hoto ya buɗe ya zauna. Sai mu zo mu kunna wannan abun mai alaman online ɗin nan, sai mu kunna shi. Bayan mun kunna shi, sai mu zo mu kunna wannan tafin ɗin kamar haka. Nan zai baka daman ka ɗan ajiye ɗan wasu 'yan mintuna da sauran sun kana so za ka iya sawa, amma mu yanzu za mu taɓa saving. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan sunan Ibrahim ya fita kamar yadda muka rubuta. To yanzu chatting zan yi da shi kuma ba tare da ya sani ba. Misali, yanzu sai mu zo sai mu taɓa kan wannan sunan. Bayan mun taɓa, gashi kuna ganin, ka duba a nan, gashi nan Ibrahim ya bayyana sunansa. Yanzu za mu fara chatting da shi, zai min magana, zan mayar masa. Yanzu kamar yadda kuke gani, bari in masa sallama ku gani kamar haka. Gashi nan na rubuta masa salam, na tura masa. In ka duba a nan ya buɗe abun da na tura masa. Yanzu misali zai amsa mini, zai ce min wassalam kamar haka. To in ka zo za ka tura shi da zai mayar ma, za ka lura da wannan alama, za ka danna shi zai juya kamar haka. Bayan wannan alama ya juya kake gani, ka ɗan taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan send, alaman send. Gashi kamar da kuke gani, yanzu shi ma ya turo min da anawa. To yanzu misali ni zan sake tura masa in ce ya kake. Wannan na yi a taƙaice ne saboda bana so bidiyon mu ya tsawo sosai. Gashi nan kamar yadda na rubuta. To kar ku manta da wannan alaman, ita za ka zo ka taɓa ka juya don ka aika masa, don ka tambaye shi aiki. Kamar misali yanzu gashi mun taɓa ta, kun ga ta ɗan canja kala, sai mu zo mu taɓa wannan alaman saving ne. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun taɓa alaman saving ya tafi. Shi yanzu zai mayar mana da amsa, zai ce lafiya. Kamar yadda kuke gani yanzu in za ka tura masa misali zai amsa min kenan, ya ce mai na lafiya. Kar ka manta dai da wannan alama, sai ka zo ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa ya juya, sai ka zo ka taɓa wannan alaman saving sai ka tura. Gashi nan da haka za ka haɗa dai wannan chatting duk yadda kake so, duk abun da kake so ka tsara, in ma da abokinka ne ma da budurwanka ne, duk yadda kake so za ka iya yi da kanka. Daga ƙarshe sai ka yi screenshot nashi, sai ka tura masa WhatsApp nasa, ka ce ga chatting ɗin da kuka yi da shi, ta shan mamaki ta ya aka yi hakan, kuma ba zai iya cewa ba shi ba ne tunda ka ɗauko hotonsa da yake profile na WhatsApp ka sa.
Ka saka duk wani sunansa komi da komi, ko ka saka nata. Hakan zai baka dama ka bashi mamaki kuma ya sha mamaki sosai, ko budurwanka ka bata mamaki. Amma na roƙon ku kar ku yi amfani da wannan hanyar don cutar da wani, ka yi masa ƙazafi wanda bai kamata ba. To ina fatan kun ji daɗin abun da na koyar da mu. To ina roƙon ku dai kar ku manta da danna mana subscribe kuma ku danna mana like domin ya ba mu, ku rinƙa mana like domin ya ba mu ƙarfin gwiwa. To ba tare ɓata lokaci ba, yanzu kafin fita za mu bar muku sunan application ɗin, za ku ɗauko shi. Gashi nan a nan za ka saka su wannan da kake gani shine sunan application ɗin, sai ka je kai download nashi a Play Store ka sassaita duk abun da za ka yi.